لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأفضل الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 282 a karatun al'adab al-mufrad da muke gabatarwa, littafin al-Imam Bukhari, Allah maɗaukaki ya masa rahama. Za mu gabatar da sharhi ma hadisi na 2246 zuwa hadisi na 2252 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan walimar kaciya. Al-Imam Bukhari ya yi masa babi, babu da'awati fil khitan, babi game da gayyata ta kaciya, ad-da'awatu fil khitan. Me yasa al-Imam Bukhari bai kira ta da walima ba? Saboda kalmar walima ta taƙaita ne ga gayyatar da aka yi a dalilin aure ta hadisin manzon Allah. Ba za ka samu wata hujja da aka samu ta hadisi game da walimar kaciya daga bakin manzon Allah ba. Shi yasa wasu malamai ba su son kiran wata gayyata da sunar walima in dai ba walimar aure ba ce. Wannan yasa ya kira ad-da'awatu fil qital, gayyata game da kaciya, wato yana nufin walimar kaciya, a dafa abinci a gayyaci mutane. To amma fahimtar al-Imam Shafi'i ta ce mafi inganci. Al-Imam Shafi'i wanda ya zo a littafin sa Kitabul Ummi, kuma haka yana kitabu Tarhi Tasrif, yana mujalla na 7 shafi na 68. Shi al-Imam Shafi'i yana cewa taqa'ul walimatu ala kulli da'wa tuttakhadhu, duk wata gayyatar da aka kira mutane li sururin hadisin, saboda wata murna, wani abin farin ciki da ya auku. A dalilin wani abin farin ciki da ya auku sai aka shirya abinci aka kira mutane. Al-Imam Shafi'i da almajiransa su suna cewa wannan ita ma walima ce. Min nikahin aw khitani, a dafa abinci saboda an yi aure a kira mutane su ci, walima ce. Khitanin, lokacin kaciyar yaro, a dafa abinci a kira mutane su ci, au gairihima, ba ma su kadai ba, duk wata gayyatar da za a yi na abinci in dai a dalilin aukuwar wani abin farin ciki ne, al-Imam Shafi ya ce wannan ma walima ce. Lakin al-ashhar istimaluha inda al-itlaq fi nikah, amma abin da yafi shahara inda aka ce walima Ba a ƙara da wata kalma ba, to ana nufin walimar aure. Wa tuqayyadu fi ghairihi, amma idan ba walimar aure ba ne fa, to sai an ƙara da wata kalma. Kamar misali a ce walimar kaciya, wannan ba laifi. Amma idan aka ce walima kadai, to yana nufin aure ne. Fa yuqalu walimatul khitan wa ghairihi, wa yuqalu da'watul khitan idhar. Yana da ma sunaye daban-daban wanda ake kira. Amma shi a nan al-Imam Bukhari ya kira walimar da suna ad-da'awa. Ad-da'awatu shine gayyata, fil khitan, a dalilin kaciyar yaro. Fihi al-amru bi ijabati da'i ila al-walima wa huduriha, wanda an samu hadisai daga manzon Allah, an samu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za mu karanta a gaba insha Allah. Sai mu karanta hadisin. Haddathana Zakariya bin Yahya al-Hamdani قال حدثنا أبو أسامة، أبو أسامة شيني حماد بن أسامة الكوفي، عن عمر بن حمزة الهاشمي قال، عمر بن حمزة الهاشمي يبعد الأباري يتي أخبرني سالم، سالم يارون عبد الله بن عمر، الله يكرمه سيرجع. سالم شيني يارون عبد الله بن عمر، shi yake ba da labari. Salim ya fi kama da babansa a duka yaran Abdullahi bin Umar, saboda kai sa Abdullahi bin Umar ya ma fi son shi, ya ma fi bayyana son shi akan sauran yara, ya fi kama da Abdullahi bin Umar. Shi kuma Abdullahi bin Umar ya fi kama da babansa Sayyidina Umar akan sauran yaran Sayyidina Umar. Wato duk yaran Sayyidina Umar ba wanda ya kama da shi kamar Abdullahi bin Umar. Duk yaran Abdullahi bin Umar babu wanda ya kama da shi kamar Salim. Salim ya ce, khatanani Ibn Umar, Ibn Umar ya yi min kaciya, ana wa Nu'ayman, da ni da Nu'aimu, wani yaro ne, amma Nu'aimu din ba yaron sai na Umar, Abdullahi bin Umar ba ne, ana ce masa Nu'aimu bin Abdullahi al-Mujmir. Nu'aimu bin Abdullahi al-Mujmir wani tabi'i ne wanda ya karatu wajen Abdullahi bin Umar da kuma Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Wato sai na Umar ya musu kaciya da ɗansa da ɗan wani tabi'i. A lokacin da ya musu kaciya, fazabaha alaina kabashan, sai ya yanka mana rago. Shine sai ya ce falaqad ra'aytuna, to ka gan mu, wato wa ana wa inna lanajdalu, muna alfahari bihi, da wannan abin da aka mana, Allah su biya ni akan sauran yara. Muna alfahari da wannan ɗin akan sauran yara, an zabaha anna kabashan, cewa an yanka mana rago da aka yi mana kaciya. Su kaga ashe lokacin kaciya a yanka wata dabba kamar yadda wasu za su yanka zakara ko kaza, babu laifi. Shi yasa Imam Bukhari ya kawo kalmar addu'awa, ba a takaita shi ga wata dabba ba, a dai dafa abinci a kira mutane. Wannan shine abin da al-Imam Bukhari yake mana isharar da shi. To wannan ba shakka in ka dubi labarin sai na Abdullahi bin Umar zaka gani. Kamar misali akwai riwayar da ta zo a kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, yana mujallal na 3 shafi na 403, amma labarin ya zo ta Usman bin Hamza, da wancan labari ya zo ta Amr bin Hamza al-Hashimi, shi kuma wannan labarin ya zo ta Usman bin Hamza. Kala sai ce akhbarani Salim bin Abdullah, Salim bin Abdullah bin Umar ya bani labari. Kala ya ce khatanani abi, babana ya min kaciya, iyaya wa Nu'ayma ibn Abdullah al-Mujmir, da ni da Abdullah bin Nu'aym bin Abdullah al-Mujmir ya yi mana kaciya mu biyu. Fa zabaha alaina kabashan, sai ya yanka rago gare mu. Walaqad ra'ayna, maimakon walaqad ya ce falaqad ra'aytuna, amma kitabun Musannaf ya ce walaqad ra'ayna yajdilu bihi alal gilmani, ya ce hakika wannan abin da aka yi sai ya zama abin alfahari gare mu akan sauran yara. So wannan ya samu riwayoyi ba shakka cewa Abdullah bin Umar ya aikata hakan, ko da shike wannan riwayar da ta zo a Al'adabul Mufrad tana da rauni, amma ba ita kadai ba ce. Akwai labarai da aka samu daga Abdullah bin Umar. Akwai ma labarin Nafi'u, shi kuma Nafi'u ba dan Abdullah bin Umar ba ne, maulansa ne, ya yanta shi. Yace kana Ibnu Umar, Ibn Umar ya kasance yut'imu ala khitani sibyan, yana ciyar da abinci akan kaciyar yara. Su kaga ya ba mu labarin rayuwarsa ne, kuma wannan hadisin sahihun mawqufun, ba shakka ya tabbata. To a nan me yasa Imam Bukhari ya kawo mana wannan hadisi? Ba hadisin manzon Allah ba ne, ba shakka ba za ka samu hadisi da annabi ya yi walima saboda kaciya ba, babu. Amma ga sahabi yayi. Idan aka ce sahabi yayi, magana ta ƙare. Don haka yasa kaciya, walimar kaciya tana da asali daga salaf. A Sheikh Ismail Al-Ajluni mai littafin Kashful Khafa'i, wani littafi da yake fitar da ingancin hadisi, littafi ne ƙarami, yana shafi na 68, ya ce wa zakara hadith tashhadu lil i'lan bihi. Wannan sai yake nuna mana ana son a bayyana kaciyar yaro. Idan aka ce an yi walima, ai ana son duniya ta sani ne. So kaga kenan kaciyar yaro ana son a bayyana ta. Wannan shi yake nuna cewar musulunci yana ƙarfafa ma kaciya, tunda har kaga an ba da damar ma a yi walima a kansa. Kuma akwai hadisin da aka samu daga Imam Baihaqi wanda ya zo ta riwayar Jabir, domin wannan sai ya nuna cewar lokacin da Abdullahi bin Umar ya yi ma yaran nan kaciya ba suna kanana ba ne, kaga sun girma, sun girma, tunda yaran su suke ba da labari, kaga ya gwada ba jarirai ba ne. To amma akwai labarin da aka samu ta riwayar Jabir, wannan labarin yana a Sunan Kubra, an Rasulillah aqqa anil Hasan wa Husain wa khatanahuma li sab'ati ayyami. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka haifi Al-Hasan da Al-Husain ya yanka musu raguna, sannan kuma ya musu kaciya a rana ɗaya, ranar da suka cika bakwai bakwai, a wannan ranar aka yi musu kaciya kuma aka yanka musu raguna na aƙiƙa. Kaga an yi al'aƙiƙa, sannan kuma an yi kaciya ma yaran suna kwana 7 da haihuwa. To wannan hadisin lallai akwai malaman hadisi da yawa da suke raunana shi, amma in ka dubi Tamamul Minna shafi na 68, Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana cewa isnadu rijalihi thiqatun, yana cewa isnaduhu yana ingantar da wannan hadisin. So abin ya tabbata, kuma malamai da yawa suna rinjayar da haka din, sun fi rinjayar da cewar a yi ma yaro kaciya yana kwana 7. Da idan za a yi masa kaciya yana kwana 7, kaga ba batun walima. Wannan rago da aka yanka na alaƙiƙa shi yake wadatarwa, ba sai an yi walima ba. Idan ka ɗauki wannan labarin cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Alhassan da Alhussein, ko da yake ba 'ya'yansa ba ne, jikokinsa ne, wanda shi yasa ake cewa kaka yana da ikon ya yi ma jikokinsa suna har ma al'aƙiƙa, amma tilas a samu izinin iyaye, domin izinin iyaye yana gaba da na kakanni. Ikon iyaye ga yaro ya fi girma akan ikon kaka ga wannan yaron. Kaga Sayyidina Ali yana da rai kuma shine baban Alhassan da Alhussein, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya musu al'aqiqa, ya musu suna, kuma ya sa aka musu kaciya suna kwana 7. To sai zama kamar an samu labarai kashi biyu kenan. Yanzu kamar Abdullahi bin Umar, kaga shi yayi ma yaransa kaciya bayan sun girma ne. To ga hadisi da ya nuna shi kuma Annabi ya sa an yi wa jikokinsa kaciya suna kwana 7. Wanne ne yafi? Don haka inda za ka tattaro dalilai karkaf, ka iya bincike, za ka samu musulunci bai ƙayyada lokacin kaciya ma yaro ba. Yaushe ya kamata a yi ma yaro kaciya? Yana kwana 7, yana shekara 7, yana shekara 10? A ba inda hadisi ya nuna ga lokaci. To bare ma shi wannan hadisin da malamai suke inganta shi, labarin Jabir akan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Alhassan da Alhussein kaciya suna kwana 7. To wannan sai ya zamanto al'aqar shine mafi kusa da dacewa da abin da ya fi dacewa da shari'a da Annabi Muhammad ya zo da ita, domin abin da Allah ya karanta da mu a cikin Alkur'ani, wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah bai saka muku wani kunci a cikin addini ba.
To idan ko babu kunci a cikin addini, sai mu ɗauki abu biyu: ka bar yaro sai ya shekara 10 ka zo a mar kaciya, da kuma a yi masa kaciya yana jinjiri, wanne ya fi kama da maganar Allah? Kaga yana jinjiri ya fi kama, saboda in ka bari ya kai shekara 10, ba shakka akwai kunci ga yaro, saboda kaciya ga wanda ya san ciwon kansa a gaskiya wata azaba ce, duk da cewar ibada ne. Shi yasa malamai suke cewa yustahabbu an yuftana fi sigari, mustahabi ne a yi ma jinjiri kaciya, a yi ma yaro kaciya yana jinjiri. Ba a ce rana ta 7 ba. Me yasa? Saboda jarirai da ake haihuwa lafiyarsu ba ɗaya ba ce. Wani jinjirin idan aka haife shi yana kwana 7 zaka kamar ya wata 3, saboda haka ko kaciyar aka masa babu laifi. Wani jinjirin kuma ba shi ma da lafiya, to ranar 7 kuma a ƙara mai da kaciya, kaga nan ma azaba ce. Saboda haka sai a bar shi sai ya ƙosa, wata 1 ne, wata 2, wata 3, wanda lokacin da aka ga halittarsa ta yi ƙwari, to a wannan lokaci ya dace a yi mai kaciya. Saboda abubuwa guda biyu. Na ɗaya, aqrabu lil bur'i. Malamai sun ce idan aka yi ma jinjiri kaciya baya daɗewa yake warkewa. Idan aka yi ma yaron da ya kai shekara 7 ko 10 kaciya, to wani ma sai an haɗa da addu'a saboda abin yakan rikice. So kaga in ana maganan gaggawan warkewa, ya fi dacewa ga jinjiri. Sannan aqrabu bil maktuni in arfaqu bihi, inda Allah ya ce bai saka kunci ga addini ba, to ya fi zama sauƙi ga jinjiri, bai ma san zafin jikinsa ba, nan da nan ya warke, babu fami. Amma in ka duba wasu yaran sai an yi ta fama da su kafin ma, saboda wato sun riga sun yi wayo. Fala yasbutu fihi tawqit lil khitan shay'un. Babu wani hadisi zaka samu wanda ya ce ga shekarar da za a yi ma yaro kaciya. La yahtassu bi waqtin muayyan, saboda ka babu wani lokaci. Wa ya faɗi wannan? Akasarin malaman sunna. Akasarin malaman sunna sun ce kaciya ba ta da lokaci. Da tana da lokaci ba shakka da an samu hadisi a kai, tunda ba samu hadisi ƙarara ba, kaga ya gwada cewar babu lokaci daga lokacin da yaro ya kai kwana 7 zuwa balagarsa. Ibn Munzir abin da ma yake cewa la na'lamu ma'aman mana'a an yuftana as-sabiyu li sab'ati ayyamin hujja. Duk malamin da ya ce kada a yi ma yaro kaciya yana kwana 7, Ibn Munzir ya ce ba mu san hujjansa ba a tarihi. Wato duk iya ƙoƙarin ka ba za ka samu hujja ba. Idan ka ce kar a yi ma yaro kaciya yana kwana 7, to duk iya bincikenka ba za ka samu hujja ba. Wannan za ka gani a Kitabul Majmu' na al-Imam an-Nawawi. Saboda haka sai al-Imam an-Nawawi ya ce yustahabbu lil waliyyi an yahtina as-saghira fi sigari. Mustahabi ne ga waliyin yaro, kamar uban yaro, yayi ma yaron kaciya yana ƙarami. Saboda waɗannan dalilai guda biyu. Na ɗaya, li'annahu arfaqu bihi, ya fi zama sauƙi ga yaron. Yace na biyu, saboda ya fi samun gaggawan waraka. Yustahabu yuqtana fil yawmi sabi'i. Idan ma za a yi kaciyar, to kar a yi ranar da aka haifi yaro ko rana ta biyu ko uku, a bari sai ya cika kwana 7 sai a yi. Me yasa? Li khabarin warada fihi, saboda an samu hadisi, hadisin Jabir wanda ya zo da wannan bayani. To farkon kaciya mun samu lokacin shi saboda hadisin Jabir. Farkon kaciya daga ranar 7 ga haihuwan yaro. Ƙarshen kaciya fa idan yaro ya kusa balaga, idza haƙal bulu fa yanbaghi an yuqtana. Wannan dama al'adar Larabawa ce tun ma kafin zuwan manzon Allah. Al'adar Larabawa ce idan yaro ya kusa balaga sai a markaciya. Ya Allah ya buluga illa huwa maktun, ba zai balaga ba face yana da kaciyarsa. Wannan tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda Sa'id ibn Jubair ya ruwaito, yana cewa su'ila Ibn Abbas, an tambayi Abdullah ibn Abbas, mislu man anta hina qubida an-nabiyyu. Wani ne ya tambayi Abdullah ibn Abbas, A lokacin da Abdullahi bin Abbas, a lokacin da manzon Allah ya rasu, Abdullahi bin Abbas yana ɗan ƙarami. To sai almajiransa suke tambayar shi, ka kwatanta mana yawan shekarunka a ranar da Allah ya karɓi ran manzonsa. Sai ya ce ana yawma izin maktunun, an mun kaciya Allah ya karɓi ran manzo. Haka ya faɗa. To da ya faɗi haka sai ya ƙara da bayani, sai ya ce wa kanu la yahtatinuna rajula hatta yudrika. Ba sa yi ma yaro kaciya inda ba mai yana jinjiri ba, to ba za a yi ba sai ya kai balaga. To kaga yana gaya musu cewa ya kai balaga, balaga ko shekara 15 ne, wato kenan yana kusan shekara 15 an masa kaciya annabi ya rasu. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda. Hadisin yana Sahih Bukhari, babul khitan, babul khitan ba'da al-kibri wa natf al-ibti. Yayi babi akan mutum a markaciya bayan ya girma. Al-imam Bukhari kaga yana ba da misali ne da cewar an samu dalili wanda yake nuna cewar ana iya barin yaron ba a markaciya ba har sai ya kusa balaga. So wannan ma kaga ba laifi ba ne. An samu kuma dalili wanda ke nuna cewar ana ma yaro kaciya yana kwana 7, ko da ke wannan hadisin ya fi inganci akan wancan. To abinda da yake nuna mana shine wajibi ne a yi kaciya idan yaro ya kusa balaga. Saboda me yasa? Saboda wujubu taharati was salati, dole ne yayi tsarki, dole ne yayi sallah, tsarki kuma bai tabbata ga wanda ba shi da kaciya. Wannan zaka gani a littafin Ibn Taymiyyah, Majmu'u Fatawa, mujallal na 21, shafin 113. Yajibul khitan idza wajabat at-taharatu was salatu. Yaushe kaciya take zama wajibi? Idan yaro ya balaga. Idan yaro ya balaga lokacin kuma ba wai ya kamata ba ne, dole ne. Wa yanbaghi idza rahaqa al-bulugh an yaktatina. Sai ce ba za a bar shi sai ya balaga cib cib ba, da zaran yaro ya kusa balaga sai a yi masa kaciya. Kama kanat al-arabu taf'al li alla yabluga illa huwa maktunun. Ba a son yaro ya kai balaga alhali ba shi da kaciya. To wannan duk abin da bayanin da ya zo a cikin littafai na fiqihu da littafai na masana hadisi haka zaka gani bayanin da muka yi ɗin nan, zaka gani ta Nailul Autar, bayanin al-Imam Shawkani, mujallal na farko, shafi na 354. Haka littafin Ibn Qayyim Jawziya, Tuhfatul Mawdud, yana shafin 182. Haka Kitabul Furu na Ibn Muflih yana mujallal na farko, shafin 156. Sannan Fathul Bari, mujallal na uku, shafi na 275. Da yake muna magana akan amsa gayyatar kaciya, al-Imam Bukhari sai ka wannan hadisi, hadisin Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar, kamar yadda Nafi'u yake cewa, kana yut'imu ala khitani sibyan, yana ciyar da mutane abinci idan aka yi ma yara kaciya. Meye hukuncin amsa gayyatar? Idan aka ce ana gayyatar ka ka zo abincin walimar kaciya, tunda mun je yana da asali, babu shakka walimar kaciya tana da asali. Wannan yasa Imam Bukhari ya kawo waɗannan hadisai din. Amma walimar kaciya ba a yin ta ga jinjiri sai wanda ya girma, wanda ya shekara 7 zuwa 10 ko ya kusa balaga aka yi masa kaciya, to sai a shirya walima. To idan aka shirya wannan walima sai aka kira ka, me hukuncin amsawa? Shi al-Imam Shafi ya ce dole ne. Ya ce ba ma walimar kaciya ba, duk wanda ya dafa abinci sai ya ce ina gayyatar ka, to dole ka amsa, dole ka amsa. Saboda dalilai. Na ɗaya akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sharru ta'ami ta'amul walima, mafi sharrin abinci shine abincin walima. Me yasa? Sai Annabi ya bayyana dalili. Yumna'uha man ya'tihi, wanda ya zo an hana shi, wa yud'a ilaiha man ya'baha, an gayyaci wanda baya so, an gayyaci mai kuɗi ya zo shi bai zo ba, talaka ya taho da yake yana buƙatar abinci an ce kai ka jira, ba da kai ba don kai aka yi ba. To shine sai Annabi ya ce wannan shine mafi sharrin abinci. To sai Annabi a ƙarshen magana kuma ya ce wa man lam yujib faqad asallaha wa rasulahu, duk wanda bai amsa ba Ya saba ma Allah da manzon shi. So kaga kamar annabi yana cewa idan an gayyace ka walima, komai wadatarka, komai wadatarka, wajibi ne ka amsa. Wato musulunci yana ƙarfafa abin da ya shafi ciyar da abinci. Musulunci yana ƙarfafa. Wannan hadisin yana Sahih Muslim, babul amri bi ijabati da'i ila da'awatin. Yayi babi akai, annabi yayi umarni a amsa wa mai kira idan ya yi gayyata zuwa ga wata abinci, wani abinci. Shine hadisin 1433. Kuma akwai riwayar ta al-Imam Bukhari, shi ma ya ƙarfafa ma hadisin, yana cewa babu man taraka da'awata faqad asallaha wa rasulahu. Duk wanda ya ƙi amsa gayyatar cin abinci ya saba ma Allah, ya saba wa manzonsa. So kaga abin yana da tsanani. Shi yasa shi al-Imam Shafi'i ya ce a'a, ni a fahimta ta ba sai walimar aure ba, saboda wannan hadisin na manzon Allah, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwaya guda kenan. Akwai riwaya da annabi yake cewa bi'sa ta'amu ta'amul walima, bi'sa ta'amu ta'amul walima, maimakon sharru ta'ami, wato tir da abincin walima. Wace walima kenan? Walima da aka ware mawadata, manyan mutane su kada aka kira, wa yutrakul masakin, aka bar talakawa. Sai annabi ya ce faman lam ya'ti da'awa, maimakon faman lam yujibi da'awa faqad asallaha wa rasulahu. Wancan riwaya ta farko ita ce mafi yawa, amma duk hadisan sun inganta daga manzon Allah. Sannan akwai hadisi na biyu, hadisin Abdullahi bin Umar, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza du'iya ahadukum ila walimatin bin nukra, idan an kira wani daga cikin ku zuwa ga wata walima, falyujibha, sai ya amsa. To kaga annabi bai ayyana walima guda ba. Anan ma sai annabi ya ce wa man lam yujibi da'awata faqad asallaha wa rasulahu. Saboda haka yasa Imam Shafi ya ce in ka dubi wannan hadisin, annabi ya ce wa man lam yujibi da'awata, duk wanda bai amsa magayyata ba, kaga ba ma walima ya ce ba. Saboda haka in ma ka ce walima ta tsaya ga aure, to ya za ka yi da wannan riwaya ta Abdullahi bin Umar da annabi ya kira adda'a, gayyata? So ko ba a kira abincin da sunan walima ba, idan aka dafa abinci aka gayyace ka, ka ki zuwa, manzon Allah ya ce faqad asallaha wa rasulahu, mutum ya saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah. Wannan hadisin yana a Talkhisul Habir na Ibn Hajar, kuma isnaduhu sahihun. Sannan na uku akwai hadisin Abdullah bin Abbas, manzon Allah ya ce bi'sa ta'amu ta'amul walimati yud'a ilaihi shaba'an wa yuhbasu anhu al-jay'an, yud'a ilaihi shaba'an wa yuhbasu anhu al-jay'an. An kira ƙosashe, an bar mai yunwa. Wannan riwaya take da ɗan rauni, amma duk hadisin ma'anarsu guda ne. To abin da yasa, abin da kawai wato zai raba ka da laifi idan aka gayyace ka, to gaskiya sai dai an samu sharuɗa guda bakwai. Domin tunda annabi ya ce duk wanda bai amsa ma gayyata ba ya saba wa baban Alƙasim. A kowane riwaya tana da rauni, amma riwaya da ta zuwa Sahih Bukhari da Muslim, faqad asallaha wa rasulahu. Wannan yana ƙarfafa abin da ya shafi duk wata gayyata. Kuma abin da ya sa Imam Bukhari ya kawo shi saboda ya nuna mana wasu abubuwa da shari'a ta tsara saboda ƙarfafa ma tsari na musulunci. Musulunci ya ƙarfafa ma kaciya, saboda haka kaciya sai aka ba ta muhimmanci ta yanda har ma walima ana yi. Idan ka ji an ce ana walima akan abu, ba a so a bar shi ne, ba a son a bar wannan abin. Saboda haka kamata a ce musulmai sun yi riko da shi da gaske. Ko ba shakka za ka ga da yawa akan yi irin wannan, ko da ba a yi walima ba, idan an yi kaciya ma yara akan yanka musu ko kaza, wani abu dai a bar su su kaɗai su ci. Amma abin da sunna take nuna mana shine a gayyaci jama'a su ci abinci. So wannan shi ya nuna cewar ana bayyana kaciyar maza, ba a ɓoyewa. To kamar yadda Muhammad bin Salih al-Usaimi nake faɗa, ya ce abin da za ka lura, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai amsa gayyata ba ya saba mishi, ya saba ma Allah. To sai ya ce amma ita gayyata gaba ɗaya tana da sharuɗa guda bakwai.
Idan aka samu ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa an samu saba mishi, to babu shakka kana iya ƙin zuwa a gayyace ka walima, ba za ka je ba. Na ɗaya, an yakuna da'i mimma la yajibu hajruhu aw yusannu, ya kasance wanda ya shirya walima mutum ne wanda ya kamata a ce an ƙaurace mishi. Me yasa? Saboda an riga an san wannan shahararren ɓarawo ne sai ya shirya walima, to kaga ba za ka je ba ai. Dama ya kamata a ƙaurace ma irin wannan, musamman a zamanin yanzu da yake ma satar takan zama abin alfahari. Wani yakan fito ya nuna shi ɓarawon ne, kamar kidnappers da sauransu, sai ya shirya walima, ai kaga ba za ka je ba. Na biyu, Allah ya kuna hunaka munkar, ya kasance wurin da aka shirya waliman babu wani abin da shari'a ta ki, amma idan akwai to ba za ka je ba. Kamar misali an gayyaci maza da mata, anya cuɗanya, ka samu uzuri, saboda haka kana iya watsi da wannan gayyata. Na uku, ya kasance wanda ya gayyace ka din musulmi ne, saboda in ba musulmi ba ne, lam tajib da'awa, lam tajib ijaba, amsa wannan gayyatar ba dole ba ne. Me yasa? Saboda ai annabi yana magana ne akan haƙƙi tsakanin musulmi da musulmi. Dan akwai hadisin da ya ce haqqul muslimi alal muslimi khamsun iza da'ahu, kaga kenan haƙƙi ne tsakanin musulmi da musulmi. Saboda haka don kafiri ya kira ka, yayi wata liyafa ya kira ka, ba lalle ba ne ka je. Bare duk inda aka samu kafiri ya shirya walima ko wata liyafa, to zaka samu ba makawa sai an saba ma Allah a gurin. Sannan na huɗu, Allah ya kuna kasbuhu haraman, kar ya zamanto sana'ar mutum tsantsan haram ne an sani. Don za ka samu wani ɗan caca ne, kowa ya sani, ko sana'arsa sai da giya ko wani abu haka, ko dillalin ƙwaya, ya yi aure, saboda haka sai ya shirya walima, ba za ka je ba, saboda ka riga ka san asalin dukiyarsa haram ne. Akwai malaman da suke ganin nan haram ɗin ana la'akari ne da sana'ar, hanyar da aka samu kuɗin. Idan hanyar da aka samu kuɗin ita ce haram, to kana iya zuwa. Kamar misali mutumin da ya samu kuɗinsa ta hanyar caca, hanyar ce haram amma kuɗin ba haram ba ne. Hanyar da ya samu kuɗin haram ne, hanyar caca, amma kuɗin ba haram ba ne, saboda ai mai kuɗin da kansa ya ba da kuɗin shi. Duk mutumin da zai caca, ai shi ke ɗaukan dukiyarsa da kansa ya bayar, in bai yi sa'a ba ya yi asara, ko ba haka ba ne? To shi da kansa ya ɗauka ya bayar, sai wancan ya dace. To saboda haka dukiyar ba haram ba ce, saboda haka za ka yi mu'amala da shi, zai baka kyauta ka karɓa, zai zo sayan abu ka bashi ka sayar mishi, zai kira walima ka je ka amsa. Wannan ba laifi ba ne, saboda asalin dukiyar ba haram ba ce, hanyar da aka samu. Haka mutumin da ya samu kuɗinsa ta hanyar ruwa kamar na banki da sauransu. Amma idan ya zama dukiyar gaba ɗaya ba tashi ba ce, kamar ɗan damfara, don yanzu akwai sana'o'i na damfara suna nan daban-daban. Akwai masu damfara da kwamfuta, suna ake kira mene? Yan yahoo. To ka riga ka san wannan ɗan yahoo ne, kaga ba kuɗin shi ba ne, ba kuɗin shi ba ne, kuma wanda kuɗin wanda ya samu ba da yardansa ba ne. Ka bambanta ɗan caca da ɗan yahu. Wannan ɗan caca shi da kansa ya ɗau kuɗin ya bayar, yana gani wancan ya karɓa ko bai sai ki ba, dama tsarin caca kenan. Amma shi wannan dabara ya yi, ya cuci dukiyar wani, ya samu access ga account ɗinsa ya kwashe mai kuɗi, kaga wannan ai ɓarawo ne. To don haka yasa idan dukiyar asalin ta haram ne ba za ka amsa ba. To ba shakka wannan yana daga cikin bayanin Ibn Usaimin da yake nuna cewar ita dukiya dole ana la'akari da hanyoyi guda biyu. Dukiyar haram ana la'akari da hanyoyi guda biyu. Na ɗaya, hanyar samun dukiyan. Na biyu, ita kanta dukiyar hukuncinta. Idan hanyar samun dukiyar ce haram, amma ita kanta dukiyar halal ne, to wannan babu laifi. Zaka karɓi bashin mutum, zaka yi ciniki da shi, zaka karɓi kyautansa, sadakansa, abincinsa in yayi zaka ci, kuma in ya kira walima ma zaka amsa. Amma idan ya zama ƙwace ne fa, dan fashi ne, kaga dukiyar ma ba tashi bace, hanyar da ya samu dukiyan haram ce, Dukiyar ma kuma ita kanta haramun ce, saboda haka ba za ka mu'amala da shi ba. Duk wanda ya mu'amala da shi yana samun kaso na zunubi. Ya ba da misalai da yawa, yana cewa ai in ka tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ishtara min yahudiyyin ta'aman li ahlihi, yayi kasuwanci har ma yakan sai abinci a wurin Yahudawa, ya je ya samu Yahudawa ya sai abinci a wurin su, ya ba su kuɗi su ba shi abinci. So idan Annabi zai kasuwanci da Bayahude, shi ko Bayahude dama an san shi in ana maganar riba to su ne asali. Manzon Allah ya san ta inda ya samu kuɗin ta riba ne, amma duk da haka ya kasuwanci da shi. Kaga ya gwada cewar hanyar samun kuɗin ita ce haram, amma kuɗin da aka samu ba haram ba ne, shi yasa manzon Allah ya mu'amala da shi. Don haka in ka dubi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka iya ganewa, shi yasa aka kasa sana'ar hanyar dukiyar haram kashi biyu, da ta hanyar samunta da kuma ita kanta dukiyar. Idan ya zama ita kanta dukiyar halal ce, hanyar samun shine haram, hanyar samun dukiyar ita ce haram, to a nan za a yi mu'amala da mutum. Amma idan ya zama dukiyar haram, hanyar samun dukiyar haram, to kaga wannan dole a guje shi. Allah ya kare mu. Na biyar, Allah ta tabammana ijabatu isqat wajibin. Kada ya zama idan zaka amsa gayyatar to sai ka tauye wani haƙƙi. Idan zai kasance ka tauye wani haƙƙi a dalilin amsa gayyata, to ba lalle ba ne ka je, kana iya barinsa. Kamar wanda zai shirya walima sai ya gayyace ka da azahar daidai sallar Juma'a. Idan za ka amsa wannan gayyata, ƙarshen ta ka rasa sallar Juma'a, to kaga dole ka watsar da wannan. Na shida, Allah ta dammana dararan alal mujibi. Idan aka gayyace ka, duk wata gayyata sai zama za ka cutu in za ka amsa wannan gayyata, za ka samu cutuwa, to ba lalle ba ne ka amsa. Kamar misali, tahtaju ijabatu da'awa ila safari, mutum ne daga Sokoto ya shirya walima sai ya ce ina gayyatan ka, ai za ka wahala, saboda ƙarshe dai dole ka nemi kuɗin jirgi ko mota kafin ka tafi, sai ka bar abinci a gida, sai ka nemi addu'o'i ma saboda hanya ba lafiya, to kaga za ka cutu. Saboda haka yasa duk in dai za a ce an gayyace ka waje da garin da kake, ba lalle ba ne ka amsa, saboda akwai cutuwa a ciki. Saboda zai kai ga mufaraqatu ahlihi, zaka bar matanka da 'ya'yanka, almuhtajina ila wujudihi bainahum, wanda matanka da 'ya'yanka suna buƙatar ganinka saboda taimako da sauransu, amma duk zaka bari ka tafi gayyata. To wannan kaga ya nuna kana da larura. Don haka yasa duk gayyatar da za a yi maka, kowace irin walima, in ba a garin da kake ba ne, wannan waliman ba dole ba ne ka amsa. So waɗannan dalilai guda guda shida da ya ƙirga su, yake cewa sannan wannan gayyatar da aka yi ya kasance waɗanda za su haɗu a wurin su ma mutanen kirki ne, ba a dalilinsa ba za ka cutu ba. Saboda wani zai iya gayyata ya haɗa mutane, mutanen da zai haɗa kuma akwai waɗanda kai ba ka son ma hulɗa da su. To irin wannan idan zai faru, kaga kenan ba lalle ba ne ka je. To wannan gefen walimar maza, walimar maza kenan. Amma gefen walimar mata akwai saɓani. Ta gefen walimar mata akwai saɓani. Akwai malaman da suke ganin ɓoyewa ya kamata a yi ba bayyanawa ba. Kaciyar mata, tunda kaciyar ta tabbata duka biyu, kaciyar maza ita ce ake bayyanawa, kaciyar mata fa ba a son bayyanawa, a ɓoye ake yin sa. Wannan yana littafin Ibn al-Hajj, shine al-Madkhal. In ka dubi al-Madkhal na Ibn al-Hajj, yana cewa ikhtisasul ifa bin nisa bil inasi, abin da aka fi so wato shine su mata in za a yi musu kaciya a yi shi a gobe. To amma ai akwai hadisi da ya zo daga Aisha, hadisi da ya zo daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Wannan yasa al-Imam Bukhari ya kawo mana babi na gaba, shi yasa ya kawo babi na gaba, tunda yayi magana akan gayyata game da kaciyar maza, to ina ga kaciyar mata kuma sufa za a yi wannan gayyatar? In za a yi gayyata, kaga ya nuna ana son a bayyana kenan, a bayyana kaciya.
Idan za a bayyana, kaga za a gane wance an mata kaciya yau, ko babba ce, ko da babba ce. In dai aka ce za a yi walima, to ai kowa zai sani. To da yawa malamai suna cewa kaciyar mata ɓoye shi ake, amma shi al-Imam Bukhari sai mana babi na gaba dan ya nuna mana cewar su ma mata ya kamata a bayyana kaciyar su fi hinna, amma su ya su ba wai maza ba ne. Shi ne kawo babi na 598, Allahu fil khitan. Da aka ce Allahu ana nufin shagali, shagali a dalilin kaciya. Asali kalmar Allahu da larabci kullu ma tuluhiya bihi, duk abin da in aka yi shi za a shagaltu, shi ake nufi da Allahu. Shagluka min hawa wa tarbin wa nahwihima, abin da ya zamanto zai iya shagaltar da kai, wannan shi ake ce ma Allahu. So saboda haka sai ka wannan hadisin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. حدثنا أصبغ بن الفرج المصري قال أخبرني عبد الله بن وهب المصري قال أخبرني عمرو بن الحارث الأنصاري أن بكيرا بن الأشج حدثه. بكير بن الأشج، أنا شيء بكير بن الأشج يبادل لاباري، يبام عمرو بن الحارث الأنصاري يباش لاباري أن أم علقمة، وتمشي أنا كرنت أور علقمة، أم علقمة أخبرته تباش لاباري. Ita wannan uwar Alƙama ɗin baiwar Aisha ce asali, amma Aisha ta ‘yantar da ita. Asalin sunanta Murjanatu, ai bai kira sunan bai ce uwar Alƙama. To asalin sunan ita wanda ta ba da labarin Murjanatu. Wani wuri za ka sun sa Marjanatu. Murjanatu baiwar Aisha, daga baya Aisha ta ‘yanta ta, saboda ka kaga ta zauna gida ɗaya da Aisha, ita za ta ba da labarin Aisha. To ita ce take ba da labari, ita wannan baiwar Aisha wanda Aisha ta ‘yanta ta, ta ce inna banata akhi Aishata ihtutinna, yaran ɗan uwan Aisha, ‘ya'ya mata ɗan uwan Aisha. Aisha tana da ɗan uwa, tana da ‘yan uwa maza da yawa. Daga cikinsu akwai Muhammad wanda shine kaninta, akwai Abdullah, akwai Abdurrahman, duk ‘yan uwa ne. Ita dai bata taɓa haihuwa ba, Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. To amma akwai yaran ƙannanta da yayu waɗanda sun girma a hannunta, ‘ya'ya mata ba ɗaya ba ba biyu ba. Bana ta akhi Aisha, yaran ɗan uwan Aisha, ikhtutinna, sai aka musu kaciya. Yanzu ka ji wannan bayani. Aisha yara mata suka girma a hannunta, ta sa aka yi ma yaran kaciya. Ba ana maganan maza ba ne fa, ana maganan mata ne. Yara mata suka girma hannun Aisha, matar manzon Allah, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta sa aka yi musu kaciya. To faqila li Aisha, sai aka ce ma Aisha, ala nad'u lahunna, ashe ba ma kira musu su ‘ya'ya matan da aka yi wa kaciyan, a kira man yulhihinna, wanda zai shagaltar da su ba, a kira wani wanda zai zo yana waƙa, waƙa ita ke shagaltar da mutum. Wato a kira wani ya zo gidan ya yi waƙa saboda waɗannan yara da aka yi musu kaciya su shagalta. Shagalta shine a cire musu tunanin zafin kaciyar, yawa a sa su manta shi. An shi yasa idan aka yi ma yaro kaciya akan yanka mar kaza ko wani abu a bashi nama, a nuna ana son ka, Don ba ka ba sai ya ringa jin haushi, sai kamar ma ba a son shi ne. To sai a dafa masa nama a bashi, to sai ya gane ana son shi. To ita da ta yi ma waɗannan yara mata kaciya, sai wani a gidan ya ce a kira wanda zai shagaltar da yaran. Qalat bala, sai Aisha ta ce ƙwarai kuwa. Fa arsaltu, in ji ita Murjanatu, ta ce sai na aika ila Adiyin. Wannan kalmar akwai saɓani da aka samu ta riwayoyin hadisin da ya zo da yawa. Kaga a nan ita Murjanatu ta ce na aika aka kira wani mutum sunan shi Adiyu, kaga namiji ne. Amma kamar Muhammad Nasiruddin Albani da yake magana akan wannan hadisin sai ce la'allahu ila mugannin, ba mamaki kuskuren wasali ne. Waɗanda suka rubuta littafin maimakon su sa mugannin sai suka sa Adiyin, wato sai ta aika aka kira mai waƙa, mawaki shi ake nufi da mugannin. Idan aka ce Adiyu sunan mutumin ne. To in ka dubi a Sunan Kubra na Imam Baihaqi akwai labarin, yanda labarin ya zo ya fi ma'ana, ya fi riwayar da ta zo a cikin Al'adabul Mufrad. A wancan riwayar ita Murjanatu ta ce fa arsaltu ila fulanin mugannin, sai na aika mawane mawaki, bata ma kira sunan shi ba. Da yana nuna dai an kira mawaki ya shigo gida, fa'ata hunna sai ya zo. To da ya taho yana waƙan, yana waɗannan yara mata da ake musu kaciya yana musu waƙa. Famar Aisha fil baiti, Aisha kuma ta baro ɗaki za ta wuce. A'a, fara'atu sai ta ga mutum nan mawaki ya taganna yana waƙa, wa yuharriku ra'sahu, yana motsa kansa tarban, yana girgizawa, yana waƙan yana motsa kai yana girgizawa da ƙarfi. Sai ita Murjanatu ta ce wa kana za sha'arin kasirin, shi ko mawaƙin yana da suma da yawa, saboda haka daga nesa in kaga yana girgiza kan zaka gane. Sai Aisha ta ce uffin tir shaytanu, kun kawo min shaydan gida, akhrijuhu, ku fitar da shi, akhrijuhu, ku fitar da shi. Sai aka kore shi. Kaga Aisha bata bar shi ba. Babu shakka wannan labarin yana da kyau, zaka gan shi a Silsilatu Sahiha hadisin 722, yana Sahihul Adab hadisin 950. Me yasa Imam Bukhari ya kawo? Ya kawo dan ya nuna maka idan an ce ana gayyata game da kaciyar maza, wanda ya nuna su ma kaciyar mata ana bayyana shi. Don in ba bayyana wa yasa Aisha ta ba da damar a kira mawaki ya zo ya yi waƙa ma yaran. Amma da waƙan ta fahimci akwai na shedanci, sai ta ce ya bar gidan. Wannan zaka ga bayaninsa a Sharh Sahih al-Adab na Ibn Rislan, yana mujallal na shafin 615. Ibn Rislan yana cewa ma yu'khadhu min al-hadis. Na ɗaya, wannan hadisin yana karantar da mu jawazul lahi wal gina' al mubah. Tun zamanin sahabban Annabi Muhammad an sani ba kowace waƙa ce haram ba, akwai waƙan da ta halatta, akwai waƙan da ta halatta bi munasabati sifadin nisa, wanda kuma wannan ya nuna kenan hatta kaciyar mata babu laifi don an samu wato waƙa wanda zai kwantar da hankalin yaran, waƙan da bai saba ma shari'a ba. To amma sharaɗinsa shine an takuna imra'a. Wannan abin da ya faru sai ya nuna mana ashe ba daidai ba ne ka kira ƙato mawaƙi ya shiga gidanka yana waƙa. Aisha da ta fito ta gani koransa ta yi. To kaga an samu hujja, don haka mace za a kira idan akwai macen da za ta iya waƙa wanda babu laifi ta kalmomin, sannan kuma da tsarin waƙan, domin yanda yake girgiza yana rawa, Aisha ta ce bar gidan, kaga kenan babu ma rawa a wurin. La tatajawaza al-hudud allati haddaha ash-shar', ya zama waƙan bata saba ma shari'a ba, wannan ba laifi ba ne tun zamanin sahabbai. Saboda haka yasa da aka ce ma Aisha a kira wanda zai shagaltar da yaran, sai Aisha ta ce bala, ƙwarai kuwa mu kira. So ashe waƙa ita kanta ba ita ce haramu ba, abin da ake ƙara mata shine haramu. Na biyu, jawazu ikhrajil ladhi yuhawilu raqasa. Idan aka samu wani yana ƙoƙarin yayi rawa fi majmu'ati minan nisa'i, ga mata sun haɗu, Ga ƙato yana so ya rawa a tsakaninsu, me ya kamata a yi? A kore shi. Kuma ya kamata a ce masa shaiɗan, don abin da Aisha ta faɗa kenan. Aisha ta ce shaitanu, wannan shaiɗan ne, saboda ya fara girgiza kai, daga kai sai me, sai kafa, kuma gashi a tsakiyar mata. Na uku, adamu jawazi sukut, wannan ya nuna me, bai kamata ka yi shuru ba ala fi'ili munkari. Duk inda kaga an saba ka'ida, nan take ka nuna ba daidai ba ne. Abinda Aisha ta yi kenan, ta fito daga gefen gida za ta koma wani ɗaki, sai ta gani, ba ta ma san abin da ke faruwa ba, sai ta gani, da ta gani ta ce a fidda shi. Wannan ya nuna me? Wujubu izalatul munkar, wajibi ne a kawar da abu mara kyau a lokacin da ya auku. Sannan na huɗu, wujubu taghyiril munkar ma al musara'a fi dhalika, gaggawa, bai kamata a samu jinkiri ba. Saboda haka yasa Aisha take cewa akhrijuhu, akhrijuhu. Me Aisha take nufi? Yanzu yanzu ya bar gidan nan, yanzu nan ya bar gidan nan. So kaga bai kamata a kyala barna ba ya ɗauki lokaci. Allah ya samu gane. So a nan babu shakka wannan ya nuna cewar an yi wa mata kaciya a zamanin sahabban manzon Allah. Ga ita kanta Aisha matar ma'aiki, yaran dan uwanta mata sai a haɗa su sai a musu kaciya a lokaci guda, wanda wannan ya nuna kenan ba a lokacin da suke kwana 7 ba, yaran sun ɗan girma. Kamar yadda muka ce, ita kaciya ba ta da lokaci da aka ayyana. Sai mu je babi na gaba, babi na 599, babu da'awati zimmi, babi game da gayyatan kafiri, shine azzimmiyu, kafirin amana. Ana iya gayyatarsa kai idan shi yayi gayyata za a amsa. Idan kafiri yayi gayyata, shine da'watu zimmiyu, gayyatan kafirin amana. حدثنا أحمد بن خالد الوهبي قال حدثنا محمد بن إسحاق القرشي عن نافع عن أسلم مولى عمر. Wannan labarin ya taho ta hanyar Aslam, Aslam yantaccen bawan Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda. Kala, shi ya ba da labari. Lamma qadimna ma'a Umar ibn al-Khattab Sham, lokacin da muka isa Siriya tare da Sayyiduna Umar, domin Sayyiduna Umar musamman ya bar Madina ya tafi yankin Sham, ya tafi har Filistin, har birnin Kudus. Lokacin da Kiristoci suka ce ba za su ba da mabuɗin gari ga sahabbai ba, sai dai sai na Umar ya zo da kansa. Saboda haka sai na Umar ya taso daga Madina bayan ya samu shawaran manyan sahabban manzon Allah, ya bar Sayyiduna Ali shine mai kulawa da birni, ya kamo hanya. To lokacin da ya taho Filistin, lokacin da ya taho Kudus, yana tare da Aslam. Aslam ɗin yake cewa mun tafi, lokacin da muka iso Sham, domin a wancan lokacin ana kiran yankin gaba ɗaya Sham, amma ba ainihin Siriya ba ne, sun tafi Baitul Maqdis ne. Atahu dihqanu, sai sarkin gari ya zo. Idan aka ce addihikan, ana nufin sarkin gari, wannan harshen su ne, ra'isul qarya. To kuma ba musulmi ba ne. Ya amiran muminin, ya ce ya kai shugaban muminai, inni qad sana'tu laka ta'aman, ni fa haƙiƙa na shirya maka abinci. Fa uhibbu an ta'tiyani, ina so ka zo gidana, bi ashrafi man ma'aka, bi ashrafi man ma'aka, da manyan mutane waɗanda suke tare da kai. Kaga ba shi kaɗai ba, wato sai na Umar an gayyace shi da shi da mukarrabansa su zo ga wannan sarkin gari. Kuma gashi a coci za a yi taron, domin shugaban garin Kirista ne. Lokacin Kudus tana hannun Kiristoci ne, Yahudawa ba su da tasiri a Kudus a wannan lokaci. Kiristoci sun mako da Yahudawan daga gari. Sai na Umar ne da ya dawo ya ce ba daidai ba ne, ku dawo da su. Sai na Umar ya sa aka dawo da Yahudawa, ya ba su daman zama da kasuwanci. Allah ya kara masa yarda. To sarkin gari Kirista ne, ya ce ina son ka zo da manyan mutane waɗanda suke tare da kai. Sai ce fa innahu aqwali fi amali, wannan zai ƙarfafa mu aikin da nake.
Wa ashrafu li, kuma zai zamanto mafi daraja gare ni. Domin idan aka ce sai na Umar ya halarci liyafarka a duniya, kuma a lokacin babu ɗan adam da yake da ƙarfinsa duk duniya, babu wani sarki da yake da damar ya takali sai na Umar face kwanansa ya ƙare duk duniya. Saboda haka idan aka ce mutum kamar Sayyidina Umar ya zo ya amsa gayyatar ka, ai kaga abin alfahari ne gare ka. Saboda haka yasa ya shirya abincin. Kala, sai Sayyidina Umar ya ce masa, inna la nastati'u an nadkhula kana'isakum, mu ba za mu iya shiga coci cocin ku ba. Kaga mutanen farko babu kara, gaskiya ana faɗanta ne a take. Ce ba za mu iya shiga coci, bai ma ce ni ba zan iya ba, ya ce mu inna la nastati'u an nadkhula kana'isakum, mu ba za mu iya shiga coci cocin ku ba, hazihi waɗannan ma'asuwar ga zane-zane allati fiha waɗanda ke ciki, ba za mu iya shiga ba. Allah ya kara masa yarda. Akwai labarin na kitabul musannaf wanda ya zo hadisi na 611. Ibn Abi Shayba ya kawo hadisin an Aslam, nan ma riwayar Aslam. Aslam ya ce inna Umara hina qadima Shama, a lokacin da sai na Umar ya isa yankin Sham, sana'a lahu rajulun minan nasara ta'aman. So kaga nan ya bayyana me ake nufi da addihiqan. Yace rajulun minan nasara, wani mutum ne daga cikin kiristoci ya shirya abincin liyafa. Wa qala li Umar, sai ce masa na Umar, inni uhibbu an taji'ani, ni ina son ka zo min, wa tukrimani, ka zo ka daraja ni, anta wa ashabuka, da kai da jama'anka, ina son ka zo dan in ka zo zaka daraja ni. Sarkin gari ne. Wa huwa rajulun min uzama'in nasara. Aslam ya ce to kuma babban mutum ne daga cikin manyan kiristoci. Faqala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce la nadkhulu kana'isakum, mu ba za mu shiga cocin ku ba, min ajli suwar allati fiha, saboda waɗannan zane-zanen da suke cikin cocin, ya'ani at-tamasil, ga gumaka, saboda haka ba za mu shiga ba. A hadisin isnadin sa ya inganta. In ka dubi Adabuz Zifaf, littafin Albani, ya kawo shi a hadisin 92, kuma al-Imam Bukhari a littafin Sahih Bukhari ya yi babu salati fil bi'a, ya kawo labarin a wurin mu'allakan. Saboda haka yasa in ka dubi Adabuz Zifaf, littafin da Albani ya rubuta akan bukukuwan aure, saboda haka sai kawo wannan labarin na Sayyidina Umar dan ya zama abin misali gare mu, wanda yana shafin 165. Yace ilam anna fi qawli Umar haza, maganar da Sayyidina Umar ya yi ma wannan kiristan, dalilan wadihan ala khata'i ma yaf'aluhu ba'd al-mashayikh, wanda zaka samu a zamanin yanzu malamai ma sukan halarci coci. Min al-huduri fil kana'isi, kaga malami ya shiga coci al-mumtali'a bis-suwari wat tamasil, wanda cocin yana makare da zane-zane da gumaka, istijabatan minhum li ba'd al-mas'ulin, saboda wani daga cikin manyan mutane ya gayyace, saboda haka ya shiga. Wai ana taron zaman lafiya. Ai ba zaman lafiya kamar ka rabu da duniya ba kai ma Allah shirka ba, kuma ka so masoyin Allah ka ki maƙiyin Allah. Wannan shine zaman lafiya. Me yasa Allah ya saukar da kuliya kuliya ayyuhal kafirun? Ai abin da Allah ya ce ma annabi Muhammad, kul, ka gaya musu, la a'budu ma ta'buduna, ba ni bautan abin da kuke bauta, kuma ba ku bautan abin da nake bauta, lakum dinukum waliya dini, kowa ya riƙe addininsa. Amma da kaga an fara shiga coci, to idan kare na sun suna takalmi to zai ɗauka. Bai kamata malami ya riƙa shiga coci ba, bai kamata ba. Babban misali shine Sayyidina Umar, domin duk mutumin da ke gani yana da imani a yau bai isa ya kare kansa da Sayyidina Umar ba. Idan Sayyidina Umar a wannan lokaci wanda ma kiristoci suke riƙe da Kudus gaba ɗaya, Sayyidina Umar ya tafi saboda ai sulhu, wanda a dalilin sulhu kakan dan sassauta, amma Sayyidina Umar bai sassauta ba, bare a ce a yanzu wanda babu dalili. Allah ka tsare mu. Sai mu je babi na gaba, babin 600, ya ce khitanil ima'i, babi game da kaciyar kuyangi.
Haddasana Musa, wannan hadisin mun fara yin sa a baya, ya sake kawo shi. Musa bin Ismail al-Minqari qala haddathana Abdul Wahid bin Ziyad al-Basri qala haddathatna ajuzun, wata tsohuwa ta ba mu labari, min ahli al-Kufa, tana cikin mutanen da ke garin Kufa na Iraq. Sai ya ce jaddatu Ali bin Gurabin, kakan wani malami da ake kiransa Ali bin Gurab. Qalat, ita wannan tsohuwar ta ce haddasatni Ummul Muhajir, Ummul Muhajir ta bani labari. Qalat, ta ce subitu, an kama ni cikin fursunoni, wa jawariya min Rum, da wasu kuyangi, an kama ni da wasu kuyangi daga yankin Rumawa. Haka ne ko? Wato an same ta daga cikin bayi. Ummul Muhajir ta ce subitu wa jawariya min Rum, an kama ni da wasu bayi daga yankin Rum, wato yankin Turai, yankin Europe. A wancan lokaci idan aka ce Rum ana nufin Europe. An tafi yaƙi, dama zamanin sahabbai ana ta yaƙi, wannan yaƙi da aka yi ta yi. To dama idan aka yi yaƙi aka kama fursuna ya zama bawa. Wannan ita ce kaɗai hanyar da shari'a ta halatta na samun bayi, wanda Allah da kansa ya halatta shi. Idan aka yi yaƙi, muddin da kafiri ne, ba musulmi da musulmi ba, dan dai aka yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, to da an kama fursunoni, waɗannan fursunonin sun zama bayi. Kuma ko da mutum ya musulunta daga baya bai samu yanci ba, sai an yanta shi. To lokacin da aka yi yaƙi da Rum, musulmai suka yi nasara, sai aka samu mata da yawa fursunoni. To kaga sun zama kuyangi, sun zama bayi. To da aka zo zamanin Sayyidina Usman ne, an kawo su Madina. Fa'araba alaina Usmanul Islam, sai Sayyidina Usman ya tallata mana musulunci. Shine araba, wato ya bijiro da musulunci gare su. Wato Sayyidina Usman ya ce musu ku musulunta, kuma haka ya kamata dama. Falam yuslim minna gairi, babu wanda ya musulunta daga cikin fursunan na in banda ni kadai, in ji ita Ummul Muhajir din. Wa gairu ukhra, sai kuma wata mace guda ɗaya. To tunda an samu musulmai guda biyu, fa qala, sai Sayyidina Usman ya ce ikhfibuhuma, ku musu kaciya. Me yake nuna maka? Kaga dai manya ne, ba yara ba ne, manya ne. Tunda an kama su ma a fursunoni, kaga ba yara ƙanana ba ne, suna wurin yaƙin aka same su. Sayyidina Usman ya ce a musu kaciya. Wa tahhiruhuma, kuma Sayyidina Umar ya ce ku tsarkake su. Ashe kaciya tsarkaka ce hatta ga mace, ba wai ga namiji kawai ba. Sai ta ce fa kuntu akhdumu Usman, sai na kasance ni ina cikin masu yi ma Usman hidima. Bata ce tana cikin kuyangin Sayyidina Usman ba, tana cikin wanda suke hidima gare su. Mun karanta hadisin a baya, shine hadisin 2245. Wannan hadisin abin da yasa Imam Bukhari ma ya kawo shi, ko da yake ya ce khitanul ima'i, kaciya ga kuyangi bayi, amma ba wannan ba ne. Babban abin da yake mana ishara da shi shine babu laifi dan wato ana yi wa mace kaciya ko da ta girma, ko da mace ta girma in ba ta da kaciya ana yi mata. Shi yasa ya kawo wannan, saboda kaga ai an kama su a matsayin fursunoni ta musulunta, sai na Usman ya ce to a mata kaciya a tsarkake ta. Yana daga cikin dalilai da ke nuna cewa ita kaciya dole ne akan manya, ba ya kamata ba ne, dole ne. Al'imam, akwai yaron abin nan da ake kiransa Hambal, daga cikin yaran sayyidina al'imam Ahmad bin Hanbal, ya ce sa'altu Aba Abdullah, na tambayi baban Abdullah shine al'imam Ahmad bin Hanbal, an zimmiyi idza aslama, shin idan kafiri ya musulunta, yake tambayan al'imam Ahmad. Shi Hanbal dan wane ga al'imam Ahmad bin Hanbal, ya ce ya tambaya al'imam Ahmad idan da lahu min zalika, ai ba wai ina gani ba ne, dole ne a yi markaciya. Qultu, sai na ce wa in kana kabiran aw kabiratan, Ko da tsoho ne ko da tsohuwa ce, kaga an shigo da mace kuma an shigo da mai yawan shekaru. Kala sai al-Imam Ahmad ya ce ahabbu ilayya an yatatahhara, ni da abin da nafi so shine ya samu tsarkaka, saboda hadisin manzon Allah, annabi ya ce mana ikhtatana Ibrahim, Annabi Ibrahim ya yi kaciya wa huwa Ibnu 80 sana, yana da shekara 80. Akwai wani tsohon da yake da uzuri? Idan Annabi Ibrahim zai yi kaciya yana shekara 80, kai shekarunka nawa? Kuma al-Imam Ahmad ya ce to sannan in ka dubi suratul Hajji aya ta 78, Allah ya ce millata abikum Ibrahim, tafarkin babanku Annabi Ibrahim. To kaga kenan abin alfahari ne ga musulmi. Wannan zaka gani a littafin al-Mughni mujallal na farko shafin 101. To yana daga cikin mafi ingancin dalilai. Wannan hadisin da ya kawo mana bai cika inganci kamar hadisin da za mu karanta a gaba ba, shi yasa ya biyo baya da wannan hadisin babi na 601, ya ce babul khitani lil kabiri, babin kaciya ga tsoho, ga babban mutum. To kaga kenan ya dai warware duk matsala. Na akwai masu tambaya, yanzu mutum ya girma ya zai yi? To ba abin da za ka yi sai dai ka yi kaciya kurum. حدثنا سليمان بن حرب الواشحي قال حدثنا حماد بن زيد البصري عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة، الله يكرمه سيرنا. To ga abin da Abu Hurairah ya faɗa, shi wannan hadisin ya tsaya mawqufin, ya ce ikhtatana Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim yayi kaciya wa huwa Ibnu 20 wa mi'a, yana da ɗan shekara 120. Sun ma'asha ba'da zalika 80 sana, bayan yayi kaciyan sai da ya rayu shekara 80. Kaga Annabi Ibrahim ya samu shekara 200 kenan a duniya. To shine sai Sa'id ibn Musayyib da ya rawaito hadisin ya ce Ibrahim, Annabi Ibrahim da kake gani, awwalu man ikhtatana, shine mutum na farko da yayi kaciya, wa awwalu man adafa, kuma shine mutum na farko da yayi liyafa ga bako. Kaga kafin zamanin Annabi Ibrahim ba maganan bakunci, ba liyafa, babu liyafa, kana iya zuwa gidan mutum ma ya kore ka. Wa awwalu man qassa shariba, kuma Annabi Ibrahim shine mutum na farko da ya rage gashin baki. Wa awwalu man qassa dhufra, kuma shine mutum na farko wanda ya rage tsawon kumbansa. Saboda haka yanzu in kaga musulmi yana sha'awan kumba zako zako kaman kafiri, to ba shakka bai damu da tafarkin Annabi Ibrahim ba. Wannan ba tafarkin mutanen ƙwarai ba ne, Allah ka tsare mu. Wa awwalu man shaba, Annabi Ibrahim kuma shine mutum na farko da ya furfura. Hikima ta Allah, ashe furfura akwai lokacin da ta fara bayyana ga duniya, ta fara ne daga kan Annabi Ibrahim. Saboda haka Annabi Ibrahim shi kansa bai san furfuran ba, kawai sai ya ga gashi na fari, sai ce ya rabbi ma haza, ne wannan kuma ya Allah? Kala sai Allah ya ce wa ƙarun nutsuwa ce. Ashe furfura nutsuwa ce in ta samu mai hankali. Allah ya ce nutsuwa ce. Kala sai shi kuma Annabi Ibrahim ya ce nutsuwa, ya rabbi ya Allah zidni wa qaran, ka ƙara mun nutsuwa. Kai kaga wani bai so, saboda haka da yayi furfura tsigewa yake ko kuma ya je ya rina da bakin abin nan. Wannan hadisin isnadin sa yana da kyau, amma hadisi ne mawquf. In ka dubi hadisin babu inda aka ce annabi ne ya ce. So in ka lura ya bambanta da bayani da muka yi a baya game da kaciyar Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma ba shakka malaman sunna kaf sun yarda da abin da ya zo a cikin hadisin nan, cewa Annabi Ibrahim shine mutum na farko da ya yi kaciya. Babu shakka wannan haka yake. Zaka gani a Fathul Bari inda yake sharhin hadisi na 1547 da kuma hadisi na 2753. Haka nan Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah yana mujallal na 21 shafin 114. Al-Imam Shaukani a littafin As-Sailul Jarrar shafin 723, dan wani littafin fiqh ne mai albarka na al-Imam Shaukani, ya ce subutu mashru'iyyatul khitan, Tabbatar cewa kaciya shari'a ce a addinin musulunci, fi hadhihi al-millati al-islamiyya awdahu min shamsin nahari. Idan kana maganar hujja da take tabbatar da kaciya tana da alaƙa da Islam, ya ce wallahi hujjar ta fi rana haske idan ta kai 12. Hujjar da take nuna kaciya ba a raba ta da musulunci, wannan hujjar ta fi ƙarfin hasken rana, in ji al'imam Shaukani. Fama sami as-sami'una mundu kana al-islam, tun da musulunci ya bayyana, wa ila hadhihi al-gaya, har zuwa yau, yana faɗa zuwa zamanin shi kenan, tun da musulunci ya bayyana ba a taɓa jin wani musulmi, musliman minal muslimin, wani daga cikin musulmi tarakahu ya ce shi bai son kaciya ba, ba taɓa samu ba sai a wannan zamanin namu. Shin da ka samu musulmi ya yi tsaye yana faɗa da sunnar Manzon Allah. Allah ka tsare mu. Aw tarakhasa fi tarkihi, ko a samu musulmi ya nuna sassauci, a'a ai babu laifi mata su daina. Wa qad sara mithla hadhihi shi'ar alamatan lil muslim tumayyizuhu anil kuffar. Yace kamar a zamanin da kaciya ce take bambanta musulmi da kafiri, idza ikhtalata bihim, idan aka samu wato cakuɗa, saboda idan aka yi yaƙi wani lokaci akan samu gawayyaki da ɗimbin yawa, lokaci za a samu gawa matattu sun fi 1000 a lokaci guda. Saboda haka kuma dole a ware gawar musulmi. Ta ina ake ganewa? Ta kaciya ne, saboda sara da sauransu jikunan duk sun lalace, ba ka iya bambanta musulmi da kafiri ta fuska. Saboda haka sai a dubi kaciya. Larura ce ta a yi sallah ma wannan gawan, to da kaciya ake cire gawan musulmi a ware a yi musu sallah. Al-imamu Shaukani ya ce idan talaka bin fal qawlu bi wujubihi huwa al-haqq. Saboda haka al-imamu Shaukani ya ce ai babu ko shakka kaciya ga maza da mata wajibi ne. Wannan hukunci shine gaskiya, saboda dalilai waɗanda suka samu aka same su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali wannan hadisin na Abu Huraira, dan akwai riwayar da ta zo Abu Huraira yake cewa kana awwala man dayyafa dayfa Ibrahim alaihi salam, mutum na farko da yayi liyafa ma baki shine Annabi Ibrahim. Wa huwa awwalu man ikhtatana, shine mutum na farko da yayi kaciya ala ra'si 80 sana, yana shekara 80 da haihuwa. Kaga wancan riwaya ce shekara 120. Waqta tana bil qaddum, ya ɗauko gizago ƙaramin gatari da shi yayi kaciya. Bayan Allah na kware waɗanda ba su jinkiri ga umarninsa, Allah ka samu ya koyi da su. Da wannan zaka gan shi a littafin Kitabul Awail na Ibn Abi Asim, isnadinsa yana da kyau, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 725. Sannan akwai riwayar Abdullah bin Umar tana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 221. Ba wai Abu Hurairah ne kadai ya rawaito ba, saboda haka an samu riwayoyi daban-daban. Sai mu karanta hadisi na gaba har yanzu. Akhbarana Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak ya ba da labari, qala akhbarana Mu'tamir bin Sulaiman al-Basri, qala haddathani Salim, قال حدثني سالم بن أبي الزيال وكان صاحب حديث. Yace malami ne masanin hadisi. Idan aka ce sahibu hadis ana nufin mai hadisi, malami ne mai hadisi, wato yana da haddan hadisi. Allah ya masa rahama. Qala sami'tu al-Hasan. To shi wannan malamin Salim bin Abi Zayyal ya ce na ji al-Hasan al-Basri da kunnuwana yaqulu, yana cewa amma ta'jabuna li haza. Al-Hasan al-Basri babban malami ne, tabi'i, wanda ya rayuwa da sahabban manzon Allah. Ana cewa ya sha maman Ummu Salama matar ma'aiki, ko da yake bai zamani da manzon Allah ba. Al-Hasan al-Basri yake cewa amma ta'jabuna li haza, yanzu ba ku mamakin mutumin nan? Wani mutum shine sai ya ce ya'ani Malika ibn al-Munzir, sunan shi Malik bin al-Munzir. Waye Malik bin al-Munzir? Wani gwamna ne a Basra, garin Basra.
Basra ta Iraq, domin a lokacin Hisham bin Abdul Malik, lokacin yana mulki zamanin Banu Umayya, an haɗa gaba ɗaya ƙasar Iraq tana ƙarƙashin gwamna ɗaya, shine Khalid bin Abdullah al-Bajali. Khalid bin Abdullah al-Bajali al-Qasri shine gwamnan yankin Iraq gaba ɗaya. To a wancan zamani idan aka ba mutum gwamnan yanki, ya zamanto yankin yana da faɗi, to shi gwamnan yana kacancana wannan yankin, sai kuma ya zaɓi mutane ya babba su, kamar misali kenan kamar ƙananan hukumomi, saboda ya samu sauƙin gudanar da mulki. Saboda haka shi gwamnan Hisham bin Abdulmalik shine shugaban musulmai a duniya gaba ɗaya. Gwamnansa shine Khalid bin Abdullahi al-Bajali, wanda shi ke kulawa da al-Iraqaini, haka ake kira al-Iraqaini, Iraki guda biyu a wancan sunan ƙasan kenan, Iraki guda biyu, saboda akwai Basra akwai Kufa. To sai zama ya kasa kowane birni, ya kasa ya zaɓi wani ya ba shi gwamna. To wanda ya ba shi gwamna a Basra shine Malik bin al-Munzir. Mu ci gaba. Ya ce amada ila shuyukhin, ya doshi tsofi. Idan aka ce amada, wato ya tinkari tsofi, tsofin mutane, min ahli Kaskari, mutanen wani gari da ake kiransa Kaskar, aslamu, sun musulunta. Shi wannan gari Kaskar ɗin birni ne mai tarihin gaske, wanda yana kan kogin Dajila, babban kogin da ya ratsa Iraq, kuma har yanzu wannan birnin yana nan bisa wadal Iraq, shi wannan birnin Kaskar. To sai ya zama wato shi gwamnan yankin Basra, ana ta yin yaƙi lokacin musulunci bai gama kama duniya ba, muna maganan farkon mulkin Banu Umayya. So saboda haka da aka je aka kai yaƙi wannan ƙauye, wannan birnin, aka samu mutane har da tsofi. Sai shi wannan wakilin gwamna, don gwamnan yankin shine Khalid bin Abdullah al-Bajali, ya zaɓi Malik bin al-Munzir. Sai Malik bin al-Munzir ya sa su fafattashahum, mu ci gaba, ya dinga binciken su. Saboda haka sai a buɗe wannan mutum a duba yana da kaciya. Fa amara bihim fa khutin, ya ce duk sai an musu kaciya. Wa hadha shita'u, gashi lokacin sanyi ne. Fa balagani, wannan maganar fa Al-Hasan Basri yake faɗa a Basra, don Basra ɗin a nan ne gwamnan yake shi ma wanda ya wannan aikin, Khalid Malik bin Munzir, a wannan gari yake. To a majalisinsa ne Al-Hasan Basri yake faɗa, ya ce an tafi an kai musulunci Kaskar, mutumin nan ya dinga binciken al'auran mutane, ya ce duk sai an musu kaciya, gashi ana fishi ta iko, ana sanyi. Fa balagani, sai labari ya iso gare ni, anna ba'dahum mata, wasu daga ciki sun mutu. Shine shi Al-Hasan Basri wato ba shi da ra'ayin a tsananta al'amarin kaciya wanda har mutum zai kai ga rasa ransa. Sai ya ce walaqad aslama ma'a rasulillah, ni na tabbatar waɗanda suka musulunta tare da manzon Allah akwai ar-rumi wal habashi, akwai bature. Bature shine mutumin Europe, kuma dama mun sani turawa ba su yin kaciya. Sannan akwai mutumin Habasha, mutanen Afirka, su ma kuma an riga an sani ba su yin kaciya. Shi na Hassan Basri yake cewa ai an samu bature ya musulunta a gaban manzon Allah, an samu mutumin Habasha ya musulunta, fama futtishu an shay'in, ba a taɓa binciken al'auran kowa ba. Ba shakka hadisin isnadinsa yana da kyau, yana Kitabul Wuquf wa Tarajjul na al-Imam al-Khallal. So wannan sai ya zama hujja da malamai suke kafawa akan cewar idan akwai dalilin da ke nuna kaciya za ta iya zama sababin ajalin wani, to barin kaciyan shi ya fi dacewa, saboda wannan bayani na Al-Hasan Basri. Fa in aslama rajulun kabirun fa khafa ala nafsihi min al-khitan. Ba shakka Allah ya ba mu misali da Annabi Ibrahim, saboda duk wani tsoho ya ɗau misali, ya ɗau abin koyi. Annabi Ibrahim ya yi kaciya na shekara 80, kamar can hadisi shekara 120. So wannan ya nuna ko tsoho ne zai yi. To amma idan akwai yanayin da yake nuna tsohon ba shi da ƙoshin lafiya, Bai kamata a tsananta. Ai abin da yasa Al-Hasan al-Basri yake gaya wa majalisinsa kenan, saboda an tsananta a lokacin da an ƙyale. Misali, in lokacin sanyi ne, ko a bashi zuwa lokacin zafi, don wasu kuma zaka ga sun fi yin kaciya ma a lokacin sanyi, saboda ya fi sauƙi ga ya fi saurin warkewa. Amma idan dai ba larura ba ne, to babu shakka yin kaciyan shi fi hatta ga manya. Wa zalika la yamna'u min an yu'maru bil khitan. Amma abin da Al-Hasan al-Basri yake faɗa a nan baya nuna cewar wai binciken da gwamnan yayi shine laifi, ba laifi ba ne. Wannan bincike ba laifi ba ne. Ai ka ga ma mun karanta hadisin baya, waɗancan bayi da aka samo su, sai na Usman sai da ya bayyana, ya yi bayani akan a musu kaciya. Bal mimma yajibu alal muslim ilqa'u sa'iru khisal fitna. Bare ma an samu hadisi, domin akwai riwayar Kulayb, wani mutum ana kiransa Kulaybu, ja'a ila nabi, da ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan hadisi ne marfu. Fa qala, sai ya ce ma annabi: aslamtu, na musulunta, kad aslamtu, na riga na musulunta. Fa qala lahu nabi, sai annabi ya ce: alqi anka sha'aral kufri. To tunda ka musulunta, ka je kai abu biyu. Na ɗaya, suman kafirci ka raba kanka da shi, ka raba kanka da suman kafirci. Na biyu, ya ce masa in ahlik, sai ya ce masa waqtatin, ka yi kaciya. Wannan ya tabbata, hadisi ne inganta, wannan yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 383. Saboda haka yasa idan mutum ya musulunta bai da kaciya, za a ce mara yi kaciya. Sannan kuma idan mutum ya musulunta yana tare da suma, za a sa shi ya aske. Wannan shine fahimtar akasarin malaman sunna, zai yi aski, domin musulmi baya zama da suman al'aura, suman hammata kwana 40 duk sai ka aske. Kafiri bai da wannan. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce ka je ka aske suman kafirci. Da so samu ne ya aske sumansa gaba ɗaya, saboda dacewa da umarnin manzon Allah. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2262, ta riwayar Wasila bin al-Asqa. Ko babu shakka wannan hadisin yana daga cikin hujjoji mafi ƙarfi waɗanda suke nuna cewar ana umurtan mutum ya yi kaciya idan ya musulunta. Amma da yawa kaga ba ma tambaya, alhali abubuwa guda biyu ya kamata a tambaya. Lokacin da mutum ya zo musulunta, idan Kirista ne, bayan ka ba shi kalmar shahada, sai ka ƙara masa da wa anna Isa Abdullahi wa rasulu, sai ka ƙara, domin akasari masu musulunta a yankunan za ka samu Kiristoci ne. To dan shahadatu Allah ilaha illallah bai isa ba, sai an ƙara da wancan wa anna Isa Abdullahi wa rasulu, annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ka yadda? Eh. To kana da kaciya? Malami nawa yake tambayan nan? Za ce je ka kama sallah. To ai ba haka ba. Shi annabi da wannan ya ce na musulunta, sai ya ce to ka yi aski kuma ka yi kaciya. So kaga kenan ya kamata a sanar da shi. To amma kamar a littafin Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, yana mujallar nabi, shafi na 18, malami ya ce annabi ya ce mutumin ya yi aski. Amma in ka lura da abin da annabi ya faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙi anka sha'arar kufri, ka zubar da suman kafirci daga jikinka. To ashe ba kowane suma ba ne, suman kafirci, haka manzon Allah ya faɗa. Shi ne sai ce in ka dubi kafirai za ka ga da yawa kafirai suna da wata al'ada na barin wani suma. Za ka samu kamar Yahudawa sukan bar suman ya yi tsawo sai a jefa shi ta baya. Ko ka samu mutanen Indiya, wani ya ta murza gemunsa, wani gashin baki ne, wani zanko zai bari. Wannan zankon al'adar su ce, al'ada ce ta sa ya bari, ba wai ra'ayinsa ba. So kaga ya shafi addini. Saboda haka annabi ya ce duk wani gashin jiki da aka bar shi don addini, idan don addini ne aka bar wannan gashin jikin, to sai an aske idan an musulunta. Saboda in baka aske ba, kana tare da alamar kafirci. Allah ya samu gane. Idan musulmi ya ganka ba zai ce kai anya wannan ko musulmi ne, dan har yanzu na gan shi da zanko, zankon arna. Saboda kafirai kowane da irin nashi abin da yake bari. So duk wata suma in dai ta kafirci ne, idan an musulunta sai an aske ta.
Bisa umarnin manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 383. Wani ya rubuta tambaya game da bayani da ya gabata, yana cewa wai magana da muka yi game da kuɗi, dukiyar mutumin da dukiyarsa take halatta da kuma wanda dukiyarsa ba ta halatta, sai yake cewa kamar mutumin da ya yi sata ko? Malam Abubakar, mawaƙi kai, to, na'am, kamar mawaƙi fa, shi ana za a je shi, na'am, ai kuɗin da ya samu, ai mutane da kansu suka ba shi kuɗin, saboda haka ainihin kuɗin halal ne, saboda mai kuɗin ne ya ɗauka ya baka, amma hanyar samun kuɗin ne haram. Saboda haka yasa mawaƙi in ya ma kyauta za ka karɓa, saboda asalin hanyar samun kuɗin ita ce haram, ba kuɗin ba. Allah ya samu gane. Amma duk da ake cewar halal ne a karɓa ɗin, bai shafi a tawarru ba. Mafi dacewa shine ka nisanci duk mutumin da dukiyarsa take da alaƙa da haram. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.